Wani ne ya turo min saƙo yau aka sauke kantomomi a gasar cin kofin La Liga, haka batun yake. Real Madrid sun koma mataki na ɗaya, Barcelona sun yi rashin nasara a hannun Girona. Sai ya kasance a wannan kakar rashin nasara karo na huɗu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Back to back rashin nasara daga gasanni mabambanta a gasar cin kofin La Liga har ma da Copa del Rey. Wasu abubuwan da su zama abin kallo a nan shine ku zo mu maganta kan wasan da kuma makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca. 'Yan manuniyar da ta kasance darasi wa Hansi Flick da 'yan wasa har ma da magoya baya. Lissafin makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar zai zama abin tambaya daga teburin ra'ayinka. Yanzu dai ta tabbata Real Madrid ce a mataki na ɗaya da maki 60 cikin wasanni guda 24. Kuma Barcelona da maki 58 cikin wasanni guda 24, Barcelona ta yi rashin nasarar wasanni huɗu. A kakar wasa ta bana a gasar cin kofin La Liga, Girona suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yau. Wa Real Madrid bayan doke Real Sociedad, Barcelona ta ci rashin nasara a hannun Girona yau sai ba su kyakkyawar dama. Yanzu Real Madrid sun koma mataki ne a saman teburin gasar, wakilin Mbappe shi ne da yawan kwalakwalai. Babu shi a wasan Real Sociedad, amma Vinicius Junior ya samar da ƙwallon penalty guda biyu, sai ya kasance duk shi ya nemo abin kuma shi ƙwallo da abinsa. Yanzu idan muka ɗauko lissafin wannan kakal, goal aggregate, lissafin samar da ƙwallo da taimako wajen cin ƙwallo. Vinicius Junior a fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ya samar da goal aggregate guda 200. Wakilin Mbappe shi ke da yawan kwalakwalai a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga da Champions League. A Real Madrid dama haka batun yake, wa Vinicius Junior a mataki na biyu shi ke take masa baya. Idan muka ɗauko lissafin goal aggregate, wa Arda Güler shine a mataki na uku 'yan wasan Real Madrid a wannan kakar. Idan ya kasance Lamine Yamal ya zub da penalty, wani abin tambayan anan shine ya performance ɗinsa. Daga kashin farko zai kasance mun alakanta da kalaman Hansi Flick har ma da kace nacin sada zumunta wa ɗan wasa Lamine Yamal ɗin da wasu suke cewa yana fama da matsalu na kai da kai wanda ke iya shafar ɗan wasan wajen ƙoƙari samar da kwalakwalai ko kuma taimaka ƙungiya, daga makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen dogaro da ɗan wasa. Babu Pedri amma Raphinha ya dawo, Barcelona har yanzu suna buƙatar consistency. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wata manuniya cewa suna buƙatar sauyin da zai iya taimaka musu wajen kare kwalakwalan da ake saka musu ba gaira ba dalili. Da wata ɓalɓalcewar da take bujuro da kanta daga lissafin tiki taka salon 'yan wasa har ma da fuskantar juna da kuma sanin makamar aiki, wa Barcelona tana rasa damammakin ta a manyan wasanni. Ko kuma in ce a babbar gabar da ya kasance tana buƙatar maki kamar wasan Girona, duk da ya kasance ba babban wasa ba. To amma Barcelona na buƙatar makin da ya kamata ce ta yi wani abun, rashin nasara hakan sai yasa Barcelona ta yi barin maki. Wannan zai zama abin duba idan mun koma teburin faɗi ra'ayin kan da zamu alakanta hakan da gasar cin kofin La Liga. Kofin zakar nahiyar Turai da an dawo wasannin zagaye na 16, wannan zai zama manuniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar. Fatan ƙungiyar shine bayan ta ƙare da domestic treble wancan kakar, a wannan lokacin sai ya kasance sun sake rabauta. Idan ya kasance sun rabauta da samun damar lashe kofuna manya, wannan zai zama abin duba, kofin zakar nahiyar Turai ko kuma La Liga. To amma zuwa wannan lokacin zamu iya cewa tana ƙasa tana dabo bayan Copa del Rey sun yi rashin nasara a hannun Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga, Real Madrid ta ƙwace gurbin. Shi yasa 'yan teburin faɗa yankin da suke baki suke cewa an sauke kantomomi, lokaci da saura, za mu iya cewa da sauran. Dan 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 idan ɗauko lissafi ana dara ga dare yayi. Lallai kan dare yayi lokacin da mu ganta akan wasu abubuwan da sai mun haɗu ku a comment section. Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga, UEFA Champions League? Ya makomarsa a wasa na biyu su da Atletico Madrid a Copa del Rey? Wannan zai zama abin tambaya idan mun haɗe a can. Daga nan sai mu bayyana ra'ayoyinmu. Asuba ta gari wa 'yan Barcelona da kowa da kowa.